Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 6. Kallanta da yayi ne ya sanya ta soma tafiya nan tata mai kama da yanga ta nufe shi bayan ta ɗauke idanuwanta da kansa. Zagayawa ya shiga mota, ita ma ta zagaya ta shiga gidan gaba. Raba sai ya fita daga asibitin. Kasa daurewa ta aro juriya ta yafa tare tattara dukkan nutsuwarta. Barka da asuba, Haris. Barka, ya jikin? Ya faɗa tamkar dole aka yi masa. Alhamdulillah, na samu sauƙi sosai. Bai ce ufan ba, kai tsaye police station ɗin ya nufa, a nan Baby ta ga motar ta ajiye. Ina zuwa. Ya fice bayan ya gaya mata haka. Magana ta ga suna yi da wani sanye da kayan 'yan sanda a jikinsa, kafin ya fito da kuɗi ya bashi. Sai kuma ta ga ya zaro waya, Haris yana magana mutum yana kwafa, hakan ya fahimtar da ita cewa lamba aka bashi. Ta yi tsayi tana dubansa, ta tsani yawan kallo, ba ta yi haka nan, ba ta son a yi mata. Amma menene da Haris wanda yake ɗaukar hankalinta har take kallonsa? Ke fa banza ce, ke da ake ganin kin fita daban ko a cikin ƙawayenki da sauran haɗaɗɗun 'yan barikin da kuke tare? Menene ne da kallon wanda ko a kyau babu abin da zai gwada miki? Zuciyar ce ta kwaɓe ta, wannan yasa ta gyara zamanta ta mai da dubanta gabanta. Sai dai kamar jan idanuwanta ake, sai gashi tana komawa ta gefe tana satar kallon Ustaz Haris. Garin ya taho ya sanya ta daurewa ta sunkuyar da kanta har ya buɗe motar ya zauna, sai a nan ya dube ta. Zan miƙa ki tasha, idan ya so ki hau mota ki ƙarasa inda za ki je. Ni ma zan je ga abin da ya kani ni. Bai sarari cewar ta ba, ya ja mota sai ya soma tafiya. Na gode da taimakon ka gare ni, fata na Allah ya sa zumuncin mu ya. Kanan da ya watso mata ne ya hana ta ƙarasawa, ta sauke ajiyar zuciya kafin ta murmusa. Ko har yanzu ba a bar fushin da ake yi da ni ba ne? Ya dace kamar uzuri. Tunda ka ji na ce maka na yi nadamar ayyukan da nake aikata wanda dama tilasta min shi aka yi. To iyakar gaskiya ta na faɗa maka. Ni ban iya rantsa-rantsa ba, na fi so mutum ya yarda da ni kawai. Ban ga wanda zan yi wa ƙarya ba Haris, ba halina ba ne. Ta kawo da kanta gefe tana wani ɗan tunani. Shi ko nana ta magana ta yake ta yi. Tilasta ta aka ta karuwanci kamar ya. Haka ta juya maganar zuwa yanzu zai so ya ji tarihinta, sai dai ba ya son yi wa mutum shishige a sha'anin rayuwarsa. Baka tambaye ni ina zan je ba. Ta jefa mishi tambayar tana duban sa da wannan shu'uman idanuwan nata. Ya ɗan kalle ta babu laifi, ya ɗan saki fuska kaɗan. Mahaifiyata zan je na gani. Bai san sanda ya mata duban mamaki ba. Tana murmushi yayin da hawaye suka kwaranyo mata ta gyaɗa mishi kai. Eh Haris, mahaifiyata zan je gani. A yau bana buƙatar komai sai ita, rabona da ita shekaru 3 kenan. Ya shanye mamakinsa yana mai da dubansa ga titi. A wani gari kenan? Kazaure. Amsar ta fito masa a yanayin da bai taɓa tsammani ba. Bashir ya gangara ya sauka gefen titi. Bayan mamakin da ya bayyana a saman fuskarsa har da ɗan murmushi. Haka kawai sai ji daɗin kasancewar su 'yan gari guda. Ita kam kamar a mafarki haka take ganin murmushin da yake yi a gare ta. Wannan yasa ta ɗan limshe idanuwa ta buɗe su domin tabbatarwa. Sai da har zuwa lokacin ba su gushe ba. Menene baka mamaki dan na kasance 'yar Kazaure? Ya bar kallonta fuska a sake ya ce, kasancewa ta ɗan Kazaure shine sa na yi mamaki. Ita ma Baby ta ɗan buɗe idonta cike da mamaki kafin ta langabar da kai tana marare cewa ta ce, daman garin mu ɗaya amma kake kyamata ta? Ya yi tsayi yana dubanta, ita kama waye wata har tana nema ta yi mata yawa. Wa yanayinta ne a haka ko ko tsaba ƙwarewa ne a bariki? Ya kawo da wannan tunanin ta hanyar faɗin. Ba na tsaron ɗan uwana musulmi, sai dai na tsani wani hali da yake yi. Me kika yi min ni da zan tsare ki, Taslim? Hakikanin gaskiya gurɓataccen rayuwa irin wacce ke ita na tsana. Ba na ƙaunar dukkanin mabiyanta. Babu wani abin burgewa a cikinta face tsantsar nadama a ƙarshe wanda wasu kuma lokacin komai ya ƙare muku babu abin da za ku yi. Ki gode wa Allah da akwai sauran numfashinki. Ya ci a ce kin wa kanki faɗa kin kuma yi karatun ta nutsu. Ki sa misali idan da a ce wannan mutuwa ce ta riske ki a wani hatsarin da kika yi. Wani guzuri za ki tafiyar wa Ubangijinki da shi da kike jin zai ishe ki kuciya daga azabobinsa? Ta share hawan da tunda ya fara magana suke ambaliya idanuwa tana kallon titi ta ce, na san dukkan abin da ka faɗa babu ƙarya a ciki. Haƙiƙa rayuwar da na zaɓar wa kaina ba rayuwa bace abin tuciya da kuma taƙama. Rayuwa ce tamkar ta dabbobi inda mutum yake da damar yin kowane irin kalar saɓo ba tare da tunanin makomarsa ba. Na tafka kuskure a rayuwa ta hari, sai dai kamar yadda na faɗa maka, tirsasa na aka yi. Tun so maganar ta idanuwansa ke kanta, maganar ta ƙarshe ta canza yanayin duban da yake mata zuwa ga rashin fahimta. Har ila yau na kasa gane manufar ki, Taslim. Dama akan tirsasa mutum ya saba wa umarnin ubangijinsa ne kuma ya amince ya bi? Ta yi murmushi mai ciwo ta jinjina kanta.
Ɓacin rai da baƙin cikin ƙazafi da aka yi wa mutum ba a hakkinsa ba yana sanyawa ya faɗa wannan yanayin. Abun baƙin ciki ne a ce makusantanka su ne ba su yarda da kai ba, har su dinga gaskata sharrin maƙiyanka. Me yasa wannan ba zai dame ni ba? A halitta irin tawa na kasance mai saurin fushi da zuciya, duk da cewar ina da saurin sauka kamar yadda wasu suka faɗa. Sai da na rasa yadda aka yi na kasa barin abin da ya faru ya wuce a rayuwata. Babu wanda na tsana tamkar mahaifina. Duk duniya babu wanda ya fi bani mamaki kamar ɗan uwana da muka fito ciki ɗaya da shi. Ta tsagaita ta duba Haris wanda shi ma idanuwansa ke kanta cikin rashin sanin inda ta dosa da maganganunta. Kada ka yi mamaki idan ka ji cewar mahaifina sananne ne a faɗin jihar Kano, ba wani ɓoyayye ba. A kawai sai ya sauke idanuwansa a kanta yayin da ta ci gaba da yi mishi murmushin nan wanda ke ƙona zuciyarta. Haris ya numfasa. Idan kina ganin babu damuwa, ko za ki iya bayyana min tarihin rayuwarki, Taslim? Ta ɗan yi shiru tamkar ba za ta ce mishi komai ba. Can kuma ta karkato da jikinta sosai tana mai lankwasa da ƙafafuwanta a saman kujera. Idanuwanta suna duban Haris yayin da fuskar ta sauya kala zuwa ja. Murmushi ta ƙaƙaro ta jefa mishi. Za ka ji tarihi na, za ka ji wace ce ni Haris, na yarda da kai 100%. Ta jingina kanta a jikin kujera ta tsira wa siyari ido kafin ta buɗe bakinta ta soma magana. Mahaifina Dr. Abba Waziri, ɗa a wurin marigayi Wazirin Kano Alhaji Ma'aruf Waziri. Haris ya fiddo ido kaɗan yana duban ta cikin razana. Dr. Waziri, shuka za a yi kasa saninsa. Babban likita kuma ƙwararre a fannin ƙashi. Duk faɗin garin Kano har ma da yawa daga cikin sauran garuruwan nan ai an san da zaman shi. Kuma marigayi mahaifinsa Alhaji Ma'aruf Wazirin Kano bai yi sunan da ɗan nasa yi ba. Ya saba taimakon mutane da kiyaye lafiyarsu. Baby ta ci gaba da zancenta bata ko damu da razana ta gani a fuskarsa ba. Mahaifiyata kuwa Hajiya Maryam Abdulmalik haifaffiyar Kazaure ce. Ya ce a wurin babban limamin masallacin Juma'a na Kazaure, Malam Abdulmalik Hussein. Ai sai Haris ya ƙara sarewa. Malam Abdulmalik Hussein babban aminin kakansa ne na wurin uba. A iyakar saninsa, gidansa ya zama na mahaddata Alƙur'ani. Kafin yaransa suna da nutsuwa, ga cikar kamala da suke da ita. Hakanan kowannensu suna zaune ne a gidansa a gabansa. Duk shi ne ya aurar da yaransa. Ina Gwaggo Maryama ita ce mahaifiyar Taslim? Unbelievable. Sai a lokacin ne ma idanuwansa suka soma hasko masa kamannin Gwaggo Maryama a fuskar Taslim. Hawaye akan fuskar ta ta ci gaba. Waɗannan bayan Allah biyu su ne suka yi silar rayuwata a duniya da ikon Allah. Mahaifana sun yi rayuwa cike da jin daɗi a matsayinsu na ma'aurata kafin Allah ya albarkace su da samun ɗa namiji Abdallah. Ya Abdallah yana da shekara 1 a duniya, kakanmu Alhaji Ma'aruf ya rasu, aka naɗa yayan mahaifina Alhaji Nasir akan karagar mulki. Zaman mahaifana zama ne na fahimtar juna, sadaukarwa da kuma tsantsar ƙaunar juna. Komai nasa abin sha'awa ne. Domin ba alfahari ba, mahaifiyata ta gina tarbiyyar da ta dace. Bayan naɗa yayan mahaifina da wasu watanni ne wani al'amari mai girma ya faru a cikin rayuwar mahaifana. A wannan lokacin mamma, wato mahaifiyata, shine sunan da muke kiranta da shi. Tana ɗauke da cikina ne. Cikin ikon Allah babu zato babu tsammani mahaifin ya soma shirye-shiryen aure. Saman bata tayar da hankalinta ba, kasancewar ta mace ta gari kuma tana da ilimin addini tana aiki da shi. Ta ba shi goyon baya sosai, kuma a ta labarta mini ya zo yana jin kunya ta game da yadda ya ɓoye mata abin tun a farko. Amma kuma hakan bai sanya ya fasa batun auren nasa ba. Hankalin mama bai tashi ba har sai da labari ya riske ta ta hanyar kanwan Abba Gwaggo Sarai kan wacce Abba zai aura ba yarinya ba ce. Hasali ma ta girme shi nesa ba kusa ba, sannan tana da manyan 'ya'ya maza har guda uku. Akwai mace ɗaya amma tana gidan mijinta. A yadda Gwaggo Sarai ta ji labari yaran Abba yayi na'am zai riƙe su tunda marayu ne, mahaifinsu ya rasu, gashi kuma ba su da kuɗi. Wannan babban taimako ne zai yi a cewarsa, domin tun a lokacin ma shine komai na karatunsu. Sun kwashi kusannin watanni 3 tare da Abba kafin sanar da mamma halin da suke ciki. Wannan shine abin da ya ɗaga mamma hankali, sai dai ta nuna Gwaggo Sarai hakan ba wani damuwa ba ne. Duk da irin girma na gidan Abba da kuma tazarar da ke tsakanin sashenan guda uku, sai mutum ya abin da zai yi ma wani abu bai shiga tsakaninsu ba. Aka ta lallaɓa ta raka Gwaggo Sarai ba tare da ta bari ta fuskanci halin damuwa da ke ciki ba. Sai dai zuciya ta cike ta fam da tararradi da kuma tashin hankali. Sai bayan tafiyar Gwaggo Sarai ne hankalin mamma ya ƙara tashi. Ta nemi yin shawara da aminiyarta wacce bayan da masaniya har yanzu ko suna tare, wato Hajiya Aisha. Ita ma ƴar Kazaure ce kamar yadda mamma ta gaya min. Sanar da ita halin da ake ciki, Hajiya Aisha ta bata shawara akan ta dage da addu'a domin dai idan ta ɗaga hankalinta babu ribar da za ta tsinta a ciki. Haka dai mamma ta nutsu ta zuba sarautar Allah ido. Lokacin ko Abdullahi babu inda baya yawansa a cikin gida. A haka aka yi shagalin biki tamkar na wata budurwa da saurayi har da dinner party. Wadda mama ta nuna Abba rashin alfanun yin fati sai ya hauta da faɗa a cewarsa tunda Hajiya Raliya haka take so dole ba za a hana ta ba.
Idan mama ta za ta amsa gayyata ta to, idan kuma ba za ta je ba matsalar ta ce. Tun a lokacin mama ta soma shan jinin jikinta. A ce tun kafin Raliya ta shigo har ta soma ganin canji daga Abba. Ta dakata ta taɓa baki tana girgiza kai cikin tsana. Haris, yawancin ku maza ba ku da kunya. Ba ku kunyan nuna rashin adalci ƙarara a bayyane. Ta numfasa kafin ta ɗora. Sai da mama ta toshe kunnuwanta ta kau da kanta. Ga tsohon ciki na tana fama da shi, ga kuma wannan damuwa da auren Abba da zai yi. Ta gwammace a ce Abba budurwa ya samu matashiya daidai ita ya aura akan ya auri babban mace wacce ta doshi 40. Domin a lokacin mama bata wuce 30 ba. Gara ma Abba ya girme ta dan shi zai iya kai 38. Haka mama ta rame ya zama na Abba hankalinsa kacokan ya koma ga Raliya tamkar wadda aka auro budurwa. Ka yadda mama ta misalta min cewa ta yi ko da budurwa ya aura ba zai yi haka ba. Bayan Raliya ta tare ni, Abba ya samu mama a ɗaki. Ya zai da niyyarsa ta wucewa ɗakin Raliya. A nan ya tambaye ta game da yanayin kwana. Takaici ne sanya ta cewa ta bashi sati 2. Ta ɗauka zai nuna wata alama da ta nuna damuwa, amma sai walwala ta ƙara a fuskarsa. Ya mata godiya, ya ajiye mata leda ya fice. A wannan sati 2n kuwa mama sai ta wani cin bar sa Abba a idanuwanta ba. Da ta san akwai yanayin aikin likitanci, wani sa'in daddare yake fita, amma abin ya mata ciwo. Ko ma irin aka mata amarya su gaisa bai yi ba. Sai da ya kwana 3 kafin ya leƙo ta, a nan ne ta mishi tambayar ko ba zai kawo mata amarya su gaisa ba ne. Sai cewa yayi ai a girma Raliya ta girme ta, don haka ita ya dace ta je su gaisa. Shi kanshi yana bata girma a matsayin ta na wacce ta girme shi kuma ta fi shi shekaru. Mama shiru kawai ta dan mamaki. A lokacin idan Abba yana wani farashin sai ka rantse ba shi da ilimin addini. Ta rasa dalilin juya mata baya da yi, abin sai ya kasance tana ganin sa tamkar da wasa har dai ta daina. Domin ko da girki ya da hannun mama ma sai canza mata. Komai ta na burgewa sai ya wasale ta ce bai mishi ba. Batun Raliya kuwa mama bata ganta ba sai a safiyar take da girki. Tana cikin shiryawa Abba kayan karin kumallo akan teburin shi Raliya ta shigo. Mama ta kalle ta dan firgice saboda rashin jin sallama da ta ji bata yi ba. Kyakkyawar harara ta watsa mama tana yi wa cingon wata irin tauna irin ta 'yan iska. Sai lokacin a sace mama ta ƙare mata kallo. Wato Raliya gajeriyar mace ce mai ƙiba. Fuskarta sai godiyar Allah domin kuwa bata daga cikin layin kyawawa ko kuma 'yan tsaka-tsaki. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san an gwabza a duniya. Ta ƙaraso ta watsa mama duba irin na raini a karo na biyu. Gaban mama ya bada wani irin sauti dam. Haka kawai ta ji mata tana bata tsoro. Ta yi saurin sun da kanta ba za ta san dalilin da ya sa ta ji tsoron Raliya ba daga haɗuwarsu ta farko. Mijina na biyu. Abin mamaki sai ga mama ta ɗaga yatsa tana nuna mata hanyar ɗakin Abba, murya na rawa ta ce, "Yana ciki, shiga." Malalacin murmushi Raliya ta saka mata sannan ta ƙarasa ciki. Sai fa a lokacin ne mamma ta ji tamkar ta jawo ta shaƙe ta, alhalin a karo na farko bata iya taɓaka komai ba. Lamarin da ya matuƙar girgiza ta kenan, ta shiga tunanin menene ke faruwa a rayuwarsu. Mamma tana nan zaune har aka kusa minti 10 sai ga sun fito suna dariya. Abba ya shirinsa na tafiya asibiti yayin da briefcase ɗinsa take hannun Raliya tana takuwa da murmushi ɗauke a saman fuskarta. Mamma da haushi da take ji amma ta kasa cewa uffan akan wani al'amarin, sai ma ɗaura fuska kawai da ta yi. Wai ma duk a banza, Abba bai ma san tana yi ba. Har ya nufo teburin sai Raliya ta yi saurin magana. Wai me yake nufi ne? Wai ba zai ci wanda ta yi mishi ba ne? Ga mamaki mama sai ya juya ya dube ta yana ba ta haƙuri wai cewa zai je ci wannan Raliya kada ta yi fushi. Mama kai kawai ta gyaɗa mishi ta kasa cewa uffan har suka fice. A ranar kuma da daddare tana zaune a falonta ne Abba ya kira ta a waya wai yana neman ta. Ba musu ta tafi da tsohon ciki ta nufe shi. Tirsai ganin wasu matasa da ba su wuce 20 ba zaune saman kujera tare da su Abba da Raliya ana ta hira ana dariya. Abba ya ankara da shigowarta ya dube ta kafin ya mata izinin shigowa. Ta ƙarasa ta zauna a gefensa, Abba ya dubi samarin. Ba ku gaishe ta ba. Sai a lokacin dukkanin suka hau kwasar gaisuwa, mama ta amsa. Bayan ya kira sunanta ya shaida mata yaran Raliya ne Hamza da Nura da kuma Usman. Wa'annan gidan za su ci gaba da rayuwa kasancewar su marayu da ubansu ya rasu. Shi zai ɗauki nauyin karatunsu da komai ma nasu na rayuwa. Magana ta da ke mamma sai lokacin ta ƙara gaskata maganar Gwaggo Sarai. Ta ɓoye mamakinta tare da mishi fatan alkhairi akan niyyarsa, ta mishi alƙawarin za ta riƙe su tamkar Abdullahi ɗanta da ta haifa. Ta yi alƙawarin ba za ta bambanta su ba kamar yadda ya nema ɗin. Abba ya ji daɗi ya ce su bata girmanta a matsayinta na matarsa, kuma kamar da gaske suka yi na'am. Daga haka sai tashi ta koma. Zamanta da Raliya kuwa zama ne na babu yabo babu fallasa. Raliya aikinta bai wuce janye-janyen faɗa a duk lokacin da suka haɗa a sashe ɗaya ba. Tsakaninta da Abba ma sai ya sauya, ya zama na makullin motar gidan a hannun ta suke. A cewar ta ita ce babba don ta girme ta.
Mama bata ce komai ba, ta bi su da kallo kawai a yadda suke so. Babban matsalar ta so mata da Mamma hankali bai wuce kwanan da yake kai wa Raliya ba. Ya sauya mata sosai, kullum cikin ɗaurar fuska yake. Abdallah ba shi da damar sakewa da Abba kamar a baya, ya zama bai fiye shiga sashin shi ba domin baya jan shi da wasa. Cikin wannan yanayin na rashin samun kulawar miji, abinda bai kai ya kawo ba zai hauta da faɗa marar dalili, ko da ku a gaban 'yan aiki ne. Na'ura ta kama ta, ga ta ita kaɗai ce a ɗaki. Da abin ya ci tara ta lalubo waya ta kira Abba. Cikin magagin bacci ya amsa, jin cewa tana naƙuda ne ya watsake da sauri domin har lokacin akwai burbushin santa a ransa. Haka ya taso Raliya na biye da shi. Baby ta dakata ta yi dariyar takaici gami da kwafa. Ta hana a kai uwata asibiti, shegiyar ta so ta kashe ni, Allah ya zan fito duniya na zai mata annoba. Haris dai kallon Baby kawai yake, murmushi kawai je yana yi da abin da ta faɗa a ƙarshe kafin ta ci gaba. Ta sanya Abba ya fice daga ɗakin, ta ce mishi babu komai, za ta iya karɓar haihuwa. Abba ya fita, a haka Raliya ta zauna tana duban Mamma tana faman salati. Ba ta yi yunƙurin komai ba, cikin ikon Ubangiji kuma har ta haife ni. Jin na yi kuka kuma Abba yana shirin faɗowa ɗakin, ta azamar miƙewa ta isa ga Mamma. A nan take tambaya ina aka ajiye kayan haihuwarta. Mamma ta yi mata nuni da hannu, nan ta samu reza ta yanke cibiyar domin dai daman ta iya tsabagen mugunta ce tana taimaka Mamma ɗin. Daga haka ta wanke hannayenta ta fito ta dubi Abba tana cewa ya kira 'yar aikin Mamma. Ya je ya kira Kulu, ita ma ta yi mamakin naƙudar Mamma a daren kuma san bata ji ba. An ta shiga da tsaftace musu gurin ta gyara. Haka washe gari mutane suka yi ta tururuwa zuwa ganina. Ranar suna ya sanya min Taslim. Kwanci tashi rayuwa tana tafiya har na shekaru 2 a duniya, da daɗi da rashin sa babu kalar wanda mamana da yana Abdullah ba su gani ba. Daidai da 'ya'yan Raliya ba su ƙyale ta ba, sun raina Mamma. Rashin kunya babu irin wacce ba sa yi mata. Wani sa'in idan suka fita yawon daren su ba sa dawo gidan sai washe gari. Mamma ta lura da komai nasu har dai ranar ta kasa daurewa a matsayinta na matar gida mai ƙoƙarin kiyaye duka dokokin Allah. Ta wa Abba magana akan ya dinga sanya ido akan 'ya'yan da ya kira amana a gare shi. Ta faɗa mishi da suke tafiyar da rayuwarsu, wanne ya sanya Abba zuwa sashen Raliya na ya tarar da su ya musu tambaya game da haka. Nan suka karyata Mamma, suka ce su kam idan sun yi dare to ba sa wuce majalisar su. Raliya ta dinga bamban faɗa har ta tashi ta sashen Mamma, wai dan ba yaranta ba ne shi sa take musu share da yawon banza. Haka dai ta fama, Mamma sai haƙuri take bata. A ƙarshe ta wuce, sai ma Abba ya bawa Raliya haƙuri. Ita ko sai ta tabbatar wai idan har ya kasance mai ɗaukar magana ba tare da bincike ba, to lalle ba za su daidaita da shi ba. Abba ya lallaɓa ta kafin ya juya ga Mamma ya hauta na faɗa akan wai za ta shiga tsakanin shi da matarsa. Tun daga wannan rana ne kuma yaran Raliya suka daina ganin girman Mamma, a cewar su ta sanya musu ido. Sai ta wuce su wuce ko kashe ta ba su yi ba. Shekara 2 ne tsakanina da yaya Abdullah, shekara kuna zagayowa aka sanya shi a makaranta, yana da shekara 3 kenan. A lokacin yayana bai da wani girma, sai dai Allah ya bashi baiwa da hankali da wayo. Yakan zauna ya fashe da kuka idan ya ga Mamma ta zauna tana yi. Hakan ne ya janyo ta bar yin kuka a gabansa, sai dai ta kulle kanta a ɗaki idan abin ya mata yawa ta sha kukanta kawai ta share hawaye. Ita kaɗai ta san irin wuyar da Abba ya gasa mata kafin na girma na hankalin sanin abin da yake yi. Gaba ɗaya Mamma ta fita hayyacinta, ta kwantsame, haka kuma bai zamo abin mamaki ba. Domin ban manta ba, na taɓa jin Gwaggo Sare tana faɗa mata tana cewa duk fa wani arziki da mace za ta rayu a cikinsa, idan har mijinta bai bata kulawar da ya sabar mata ko kuma ma baya bata gaba ɗaya, to fa bata da wani jin daɗi a rayuwa idan har ta san ciwon kanta. Menene amfanin rayuwar namiji yana wulaƙanta ka alhalin ƙarƙashin sa kake? Har tana mamakin ko Hajiya Aisha bata da masaniyar halin da Mamma take ciki idan mace ce mai zurfin ciki. Haka muka yi ta turawa yau fari gobe tsimma. Raliya bata rufe shekaru 2 a gidan ba, Allah ya azurta ta da haihuwar 'yan biyu, mace da namiji. Kar ka so ka ga dukiyar da aka kashe. Abba kuwa sai ka ce ba a taɓa mishi haihuwa ba. Haka nan suna a gidan Waziri aka je aka yi shi. Nan ma an yi shagali, Mamma ko a kanta, amma ta fara mamaki ƙwarai ne da wasu daga cikin 'yan uwan Abba suka bar shiga sha'aninta. Sai ma su zuwa biyu gidan, amma sai dai ta samu labari daga bakin 'yar aikin ta Kulu ko idan ta ji fitar su ce a gaishe ta. Aka sanya wa yara suna Hamid da Hamida. Rayuwa ta cigaba da tafiya a haka. 'Yan biyu suna da shekara 1 ta ƙara haihuwar mace, aka sanya mata Hindatu. Mamma kuwa tun daga wannan lokacin bata ƙara haihuwa ba. Abin yana damunta, sai dai hakan ta bar wa Allah komai. 'Yan biyu suna da shekaru 6 a duniya, hakanan suna aji 1 a primary yayin da Hindatu ke nursery 2. Ya Abdallah kuwa lokacin yana primary 6 ne aka yi auren Hamza. Ni kuwa a lokacin shekaru na 8 a duniya ina aji 3 na primary. Ran da ya Hamza ya tare a gidansa har 'yan walima ne saboda murna domin ya takura min. Na wahala sosai a zaman yaya Hamza a gida, duk da cewa bani da wayo, amma alƙawari ne sanda muka haɗu sai ya murɗe min kunne na.
Gashi san ba shi da fara'a, akwai sanda ya aike ni na zuwa domin mama ta hana na shiga ɓangaren su, shi ko ya ce sai na je na ɗauko mishi canvas ɗinsa. Ba tsoro na ce mishi ni ba zan je ba, mama ta hana ni shiga ɗakin su. Ranar sai da na gwammaci kiɗa da karatu. Haka ya kama ni ya zaro belt ya dinga jibgata kamar ya samu wata babban mace. Saboda azaba ko tashi ban iya yi ba daga gurin, sai da mai gadi ya ɗauke ni cak ya kai wa mamani. A can ma sai da mama ta ƙara babbage bakina sakamakon Allah ya san da na dinga jero masa. Masu saurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.